Me ake nufi da bullish da bearish? Kuma daga ina sunayen nan suka fito? Shin ka taɓa tambayar kanka me yasa idan kasuwa tana hawa sama ake cewa bullish, kuma me yasa idan tana sauka ake cewa bearish? Me yasa ba a ce mata lion market ko kuma elephant market? Shin waɗannan sunayen an zaɓe su ne kawai, ko kuwa akwai wani tarihi mai zurfi a bayansa? Abin mamakin shine kusan duk trader na duniya yana amfani da wannan kalma ta bullish da bearish, amma kaɗan ne suka san daga ina ta fito kuma menene tarihin da ke biye da ita. A yau ba za mu koyi ma'anarsu kawai ba, za mu gano tarihinsu, dalilin da ya sa aka zabi bull da bear, da kuma yadda wannan ilimin zai taimaka wajen fahimtar kasuwa cikin sauƙi. Shin menene bullish da bearish? Lokacin da ka shiga duniyar forex, za ka ringa ji ana cewa market yau tana bullish, ko kuma a ce kasuwa yau tana bearish. Mutane da yawa suna haddace waɗannan kalmomi ba tare da fahimtar ainihin ma'anarsu ba. A zahiri, bullish da bearish ba sunan strategy ba ne, ba indicators ba ne, kuma ba setup ba ne. Kalma ce da ake amfani da ita wajen bayyana yanayin kasuwa. Bullish yana nufin buyers, wato masu siya, suna da ƙarfi fiye da sellers. Farashi yana samun ƙarin masu siya, saboda haka yana da ƙarfin hawa. Bearish kuma tana nufin sellers sun fi buyers ƙarfi. Ana yawan sayarwa a kasuwar, saboda haka farashi tana karkata zuwa ƙasa. Amma tambayar ita ce a nan, me yasa aka zabi bull da bear? Daga ina sunayen bullish da bearish suka fito? Domin fahimtar wannan, sai mun ɗan fita daga forex, mun shiga duniyar dabbobi. Ka taɓa ganin yadda bijimin daji wadda ake kira bull yake kai hari? Shi ne dai wannan bijimi da muke gani Turawa suke yawan wasa da shi. Idan bull zai kai hari ko zai bugi abin gabansa, yana daga kahonsa daga ƙasa zuwa sama. Yana kama da yadda farashi yake hawa. Shi yasa masu kasuwanci suka fara amfani da bull wajen wakiltar kasuwar da ke hawa sama. To yanzu bearish fa? Ka taɓa ganin yadda dabbar bear wadda ake kira da bear yake kai hari? Bear yana amfani da tafin hannunsa ya buge ko ya danne abin harinsa daga sama zuwa ƙasa. Wannan motsin kuwa yana kama da yadda farashi yake sauka. Saboda haka ne kasuwa mai yin ƙasa ta samu suna bearish. Bull ya zama alamar kasuwa da ke hawa sama, bear kuma ya zama alamar kasuwar da ke yin ƙasa. Shin kalmomin bull da bear sabbi ne? A'a. Waɗannan kalmomi sun daɗe sosai tun kafin a samu forex, tun lokacin kasuwannin hannayen jari, tun a zamanin tsoffin traders a London da New York. Har ma wasu suna cewa kalmar bear ta fara bayyana tun a karni na 1700. A lokacin akwai masu siyar da fatar ita bear da ba su mallaka ba tukunna. Sukan sayar kafin ma su samo, wato wadda muke kira da kasuwar biri a sama. Wannan shine asalin abin da yau ake kira sell first, buy later, wato short selling. Daga baya sai aka fara amfani da bull domin nuna kasuwar da take da ƙarfin hawa. Saboda haka kar ka yi tunanin bull da bear kalmar da forex ne kaɗai suke amfani da ita, domin su kalmomi ne da kasuwanci gaba ɗaya take amfani da ita. Me yake sa kasuwa take zama bullish? Yanzu bari mu shiga cikin tunanin kasuwa. Kasuwa ba ta tashi saboda mutane suna so ta tashi.
Tana tashi ne saboda masu siya sun fi yawa a kasuwar, ko kuma suna siya da kuɗi masu yawa. Ka yi tunanin kasuwa kamar gwanjo, mutane suna ta neman abu ɗaya, kowa yana son ya siya. Farashi zai yi me? Tabbas zai karu. Haka forex yake. Idan manyan bankuna, hedge funds, kamfanoni da sauran manyan masu nazarin zuba hannun jari suna son saya wani kuɗi, farashi zai ringa hawa. Wannan shi ake kira da bullish market. Kuma me yasa kasuwa take zama bearish? Shi kuma akasin bullish ne. Idan mutane suna ta siyarwa, wato supply ya fi demand kenan, farashi zai fara sauka. Misali, idan bankuna suna sayar da euro sannan suna komawa dala, za ka ga euro yana rauni, USD kuma yana karfi. Chart zai nuna maka alamar sauka, shine bearish market. Saboda haka farashi baya motsi saboda candle. Candle suna nuna abin da buyers da sellers suke yi ne kawai. Wannan shine kuskuren da yawancin beginners suke yi a nan. Yawancin beginners suna ganin candle guda ɗaya kore sai su ce kasuwa ta koma bullish, ko kuma su ga candle guda ɗaya ja sai su ce yanzu kam an koma bearish. Wannan babban kuskure ne. Bullish ba yana nufin candle guda ɗaya ba ne, shi ma bearish ba yana nufin candle guda ɗaya ba ne. Ana kallon yanayin kasuwa gaba ɗaya, ana kallon market structure, ana kallon inda farashi yake, ana kuma kallon higher high da lower low, wanda za mu yi magana a kansa a gaba. Waɗannan suke nuna tabbacin kasuwa tana bullish ko bearish, ba candle guda ɗaya ba ne. Shin bullish ko bearish na nuna farashi zai ci gaba ne? A'a, wannan shi ma kuskure ne. Kasuwa tana numfashi. Idan tana hawa, za ta ɗan sauko, idan tana sauka, za ta ɗan tashi. Wannan shi ake kira da market retracement. Saboda haka bullish market yana iya yin bearish candles, bearish market kuma yana iya yin bullish candle, amma babban direction ɗinta ba za ta canza ba. Wannan shine dalilin da ya sa professionals ba sa yanke hukunci daga candles guda ɗaya, sai sun kalli cikakken tsarin kasuwa. Ga wani muhimmin sirri a nan.
Okay.
Ka tuna, kasuwa ba ta san akwai bullish ko bearish ba. Waɗannan sunayen mutane ne suka saka mata domin sauƙaƙa fahimta. Abin da kasuwa ta sani shine order, liquidity, supply, demand da institutional flow. Bullish da bearish kuwa hanya ce kawai da muke bayyana abin da waɗannan manyan players suke yi. Shi yasa idan ka fahimci wannan, za ka fara kallon chart da sabon ido. Ba za ka fara kallon launin candle kawai ba, za ka fara tambayar kanka: suwa suke da iko a wannan kasuwar? Buyers ne ko kuwa sellers ne? Yanzu ka san bullish yana nufin buyers sun fi karfi a kasuwa, kuma bearish yana nufin sellers sun fi karfi a kasuwar. Ka kuma fahimci cewa waɗannan kalmomin sun samo asali ne daga yadda bull da bear suke kai hari. Amma abu mafi mahimmanci shine ka fahimci bullish ko bearish ba launin candle kaɗai ba ne, yanayin kasuwa ce gaba ɗaya. Amma akwai wata tambaya a nan: idan buyers da sellers ne suke motsa kasuwa, su waye waɗannan buyers da sellers ɗin? Shin ni da kai ne, ko kuwa akwai wasu manyan 'yan wasa da ke motsa wannan kasuwar? Mun yi bayani dalla-dalla a kan wannan darasin a baya, kuma na tabbata duk wanda bai yi tsalle ba a darussan da muka yi a baya, na tabbata ya kalla ya fahimci wannan. In kuma ka manta ko wannan shine darasinka na farko da kake kallon mu, ka koma ka duba wancan.
Yana da mahimmanci sosai. Kuma za mu ringa tuno da ire-iren waɗannan abubuwa saboda shi darasin ya samu damar tafiya da 'yan uwansa na baya. Ni ne Modu, wannan shine channel ɗinmu ta Modu Sirrin Forex. Sai mun haɗu a darasi na gaba.